أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna cikin babin arraja. Za mu tashi daga hadisi na uku ko kuma na biyu cikin wannan babin. An Abi Dharrin radiyallahu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد، ومن جاء بالسيئة فجزاء سيئة سيئة مثلها أو أغفر، ومن تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا، ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة، ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة. معنى الحديث: من تقرب إلي بطاعتي تقربت إليه برحمتي، وإن زاد زدت، فإن أتاني يمشي وأسرع في طاعتي أتيته هرولة، أي صببت عليه الرحمة وسبقته بها، ولم أحوجه إلى المشي الكثير في الوصول إلى المقصود. وقراب الأرض بضم القاف، ويقال بكسرها، والضم أصح وأشهر، ومعناه ما يقارب ملئها والله أعلم. Abi Zarrin radiyallahu anhu ya karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama wannan hadisi da yake kudusi. Idan an ce alhadis al-qudsi, kamar yadda muka faɗa a baya, shine kauli na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma magana ne na Allah, amma ba kamar maganan Allah alkur'ani ba. Maganan Allah alkur'ani ana sallah da shi, maganan Allah wanda ya zo a cikin hadisai kudsi kuma, wato al-ahadis al-qudsiyya, ita kuma magana ce na Allah, amma ba a yin sallah da ita. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha aw azidu. Wanda ya zo da kyakkyawa guda, aiki kyakkyawa guda, sakayya da zai zo daga gare sa Allah subhanahu wa ta'ala zai saka mishi da irin ta guda 10, au azidu, au azidu, wato ko ya ƙara. Dan akwai wasu riwayoyi da suke cewa Allah yana ba da shi 70, yana ribanya shi zuwa 700, ila adhafin, ila adadin la ya'lamuha illa Allah. Sai ya ce: wa man ja'a bis sayyi'ati fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha aw aghfir. Wanda ya zo da mummunan aiki kuwa, sakayya da za a mishi, za a mishi irin ta tak guda ɗaya, aw aghfir, ko kuma ya gafarta. Wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhira'a. Wanda ya nemi kusanci da da'ar Ubangiji ta'ala, da falalansa, da rahamarsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai kusato da falalarsa, rahamansa da dacensa ga wannan bawa. Wa man zai kusato da falalarsa, rahamansa da dacensa, wato zira'i guda, shi shibiri yayi. Misali, kayi aiki ne na dare ɗaya, sai a maddaya maka wannan aikin nan a baka aiki na darare. Wato wannan duka daga karamcin Ubangiji ta'ala. Wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu bahan. Wanda kuma ya kusanci wato ɗa'ar Ubangiji ta'ala, falalansa da rahamansa kimanin zira'i guda, Allah subhanahu wa ta'ala zai kusato da falalarsa da kuma rahamansa ga wannan bawa kimanin ba guda, wato ba'an. Ba'i guda shine zira'i guda huɗu, wato kai zira'i ɗaya kai na ibada, sai a kusato maka da rahama da falalan Ubangiji kimanin zira'i har guda huɗu. Sai ya ce wa man atani yamshi ataituhu harwalatan, wanda kuma ya kusanci ba'ar Ubangiji ta'ala, ya kusanci falalarsa, ya kusanci rahamar Ubangiji ta'ala da ayyukan ta'a, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gaggauta isar da falalarsa da dacensa ga wannan bawan. Wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan la yushriku bi shay'an laqituhu bimithliha maghfiratan. Wanda kuma ya zo da aiki da ya cika duniyan nan ko kuma cikin duniyan nan, khati'atan, wato ya cika duniyan nan da aiki ne na sabo, amma kuma ya sadu da ubangijin shi, la yushriku bihi shay'an, yana mai kadaita ubangijinsa ta'ala, a zai sami ubangijinsa laqituhu bimisliha maghfiratan, wato Allah subhanahu wa ta'ala zai saka mishi ko kuma zai ba shi gafara daidai cikin wannan ƙasa ɗin nan. Saboda mai sa? Saboda ya kasance mai kaɗaita Ubangiji ta'ala ba mai shirka ba. Wato wannan alakan wannan hadisin da babu raja'i shine wanda ya bar duniyan nan yana mai kaɗaita Ubangiji ta'ala, baya shirka, ya nisanta da shirka, to akwai raja'in samun gafaran Ubangiji ta'ala. Ma'anan hadisin, in ji al'imam Nawawi, man taqarraba ilayya bi ta'ati, wanda ya kusanci, man taqarraba, ma'anan man taqarraba shine ilayya bi ta'ati, da da'ata, taqarrabtu ilayhi bi rahmati, wato zan kusato da rahamata gare sa. Wa in zada zittu, in ya ƙara kuwa zan ƙara masa, wato duk lokacin da ya ƙara zai samu ƙari na ya rigaye sa. Fa in atani yamshi wa asra fi ta'ati ataituhu harwalatan, ay sababtu alaihi rahma. In ya kasance shi mai tafiya ne, to zai samu rahamar Ubangiji ta'ala ta rigaye shi, wato Allah zai zubo da rahamarsa a kansa. Wa sabaqtuhu, wato zai samu rahamar Ubangiji ta yi sammakon wato isarsa, ta yi sammakon zubowa a kansa. Walam ukhrijhu walam uhwijhu ila al-mashi al-kathiri fi al-wusul ila al-maqsudi, kuma ba za a bashi mashakka ba wajen isa abin da yake so. Shi ɗan tafiya kaɗan zai yi, sai kaga Allah ya isar da shi inda ake buƙata ɗin. Misali, mutum ne wanda ya yi israfi, ya kasance cikin halin ma'asiya, ya ƙetare iyakoki, kwatsam sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta mishi da ni'ima irin na tuba, sai a doke shi daga inda yake ɗin nan a aje shi a inda matafiya suke tun a da, sai su tafi tare. To kaga daga rahaman Ubangiji ta'ala kenan. Wa qurabul ardi khataya bi dhammil qafi, wato qurabul ardi da damma akan qaf, wa yuqalu bi kasriha, kuma ana faɗinta wato da kisra, wato qirab. Yace wa dhammu asah, zuwa da damma din kuma yafi inganci, wa ashhar, yafi shahara. Ma'ananta shine ma yuqaribu mil'aha, wanda ya kusanci wato cikata. Wallahu alam, Allah ne masani. Wa an Jabir radiyallahu anhu, sayyidina Jabir Allah ya kara masa yarda, قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الموجبتان؟ فقال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك به شيئا دخل النار. رواه مسلم. An karbo daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, ya ce wani Arabi ya zo wa manzo sallallahu alaihi wasallama, Wato Larabawan karkara ko? Faqala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, mal mujibatan, wato menene abubuwa biyu masu wajabtarwa, wanda hisloli ne guda biyu na alheri da sharri, wanda in mutum ya aikata su, ɗayansu zai wajabta mishi shiga aljanna, ɗayansu kuwa zai wajabta mishi shiga cikin wuta. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wanda ya mutu alhali yana mai kadaita Ubangiji ta'ala, baya shirka ko kaɗan, dakhala aljanna, wato aljanna ta wajabta gare sa. Wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nara, wanda kuma yayi wafati, wato ya bar wannan duniyan yana mai shirka, yana mai ɗan wani abu na shirka, dakhala an-nara, wuta ta wajabta a kansa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito hakan. Alakan wannan hadisin da wannan babin shine wato ya sadu da Ubangiji babu shirka cikin lamarin shi, to akwai raja'in shigan shi aljanna. Saboda haka mutum kada ya kalli wani ya tuhumce shi da shirka, ya kalli wani ya tuhumce shi da kafirci, ya kalli wani ya tuhumce shi da cewa shi dan wuta ne. Wannan duka yana hannun Ubangiji ta'ala. Abunda ya yi ƙarshe a kai shine zai yi dita mu dace, Allah ya kiyaye. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa Mu'adh radifuhu ala ar-rahli, qala ya Mu'adh, qala labbaika wa sa'daik, qala labbaika ya Rasul Allah wa sa'daik, qala ya Mu'adh, qala labbaika ya Rasul Allah wa sa'daik, qala ya Mu'adh, qala labbaika ya Rasul Allah wa sa'daik ثلاثا. قال ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال إذ يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما، متفق عليه. وقوله تأثما أي خوفا من الإثم في كتم هذا العلم. Anas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance akan dabbarsa, alhalin wato Sayyidina Mu'az na goye bayansa, wato suna kan dabba guda kenan. Sai ya ce ya Mu'az, yana cewa ya Mu'az, sai ya ce labbaika ya Rasulallahi wa sa'adik, bi ma'ana amsawarka tare da girmamawa gare ka. Sai ya ƙara cewa ya Mu'az, sai ya ce amsawarka ya Rasulallahi tare da girmamawa gare ka. Ya ƙara cewa ya Mu'az, ya ce amsawarka ya Rasulallahi tare da girmamawa gare ka. Malamai suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya maimaita ya Mu'az sau uku saboda ya tattaro hankalinsa ne, ya san cewa abun da zai gaya masa nan abu ne da yake muhimmin gaske, shi yasa ya yi kira har sau uku. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya saba duk lokacin da zai yi magana muhimmi, kuma babu maganarsa da ba muhimmi ba, za ka ga yana mai maimaitawa. Kamar hadisin nan, qala la taghdab, faraddada miraran, qala la taghdab, faraddada miraran, qala la taghdab. Kamar hadisin nan, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi sharif. Kamar hadisin nan da baffansa ko kuma baffansa Sayyidina Abbas ya tambaye sa wato wani abu daga cikin addu'o'i ko wani abu daga nasiha, ya ce masa ya Abbas salillah al'afiya. Ya ƙara tambayansa ya ce ya Abbas ya amman nabi salillah al'afiya. Ya ƙara tambayansa ya ce masa ya Abbas ya amman nabi salillah al'afiyata fi dunya wal akhirah, faman wajada dhalika wajada kulla shay kama warada anhu alaihi salatu wassalam. To sau da yawa manzo sallallahu alaihi wasallama yana maimaitawa sau uku Saboda hakan ya tabbata a zihinin mutum, a hankalinsa, a tunaninsa, ya tabbata a kan wato wannan abun, ko kuma ya mallaki sanin wannan abun, ya zama mishi kamar sanin shi na fitowar rana a kowane safiya. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama bayan ya kira Sayyidina Mu'az sau uku, shi kuma yana masa amsa da amsa, yana ce masa amsa warka tare da wato girmamawa gare ka. Sai ya ce da shi: ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nari. Ya ce babu bawa da zai shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan, kuma Sayyidina Muhammad bawansa ne, abduhu wa rasuluhu, kuma manzonsa ne, sidqan min qalbihi, yana mai gaskata haka da zuciyarsa, imana yana faɗin haka tare da zuciyarsa, imana yana faɗin haka da harshensa, zuciyarsa kuwa tana mai gaskatar da haka, tana mai amsan abin da harshensa ya furuta ko kuma bakinsa ya furuta. Ya ce duk mai yin haka, duk wanda ya kasance haka, to fa Allah zai harrama shi daga wutan jahannama. Imana Allah zai harrama wutan jahannama daga wannan mutumin. Imana duk wanda ya kasance mai shaida cewa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah yake, manzo ne nasa, yana kuma mai gaskata haka da zuciyansa, to fa wutan jahannama ta haramta gare sa, bi mana ya kasance ko kuma ya kasance cikin raja'in wato babu shiga wutan jahannama. Shine alakan wannan hadisin da wannan babin. To a nan Sayyidina Mu'az ya ce: ya Rasulallah, afala ukhbiru an-nasa fayastabshiru, shin ba zan bai wa mutane labarin haka ba, su yi farin ciki, su yi albishir, su ji daɗin abin da yake jiransu na alheri, su ji daɗin wato wannan karamci, su ji daɗin sanin haka? Sai manzo ya ce masa: ƙala idh yattakilu, wato za su kasance masu dogaro akan hakan su bar aiki. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato ashaddu ihtimaman bi ummatihi, yana so ya ga al'umma masu godiya ga Ubangiji, yana so ya ga al'umma ba masu butulcewa ba ne. In duk lokacin da aka maka karamci, ana so a ga ka ƙara himmatuwa ne, ka ƙara hazaƙa, ka ƙara kusanci. Inda kana kan farillu ne, ƙara da nafilfilin alheri. Inda a mafarin dare ne kana ɗan samun wani abu, to saka da sulusal akhiri a ciki. Inda baka walaha, in an maka albishir, ana so a ga kasa da walaha a ciki, wato ka ƙara ayyuka na ibada, ka ƙara kusanci, ka ƙara ƙwazo. Kuma haka manzo sallallahu alaihi wasallama yake, yana mai dogon tsayuwa hatta tatawarrama qadamahu shukran lillahi ta'ala. To ana so mutum ya kasance mai godiya, mai kusanci, mai ƙara wato ayyukan alheri a lokacin da karamci ta same shi, ba wai ana so ya rage ba ne ya koma baya. Kuma ita ce alamar sa'ada. Alamar sa'ada cewa azaliyan an rubuta maka sa'ada shine ka kasance bisa ayyuka na sa'ada. Sai a nan sai Mu'az ya yi shiru, bai ba da labari ba. Fa akhbara biha Mu'az inda mautihi ta'athuman, muttafaqun alayhi. Sayyidina Mu'az lokacin da ya ga wato ajali ta gabato, ta kusato, sai ya ba da labarin haka ta'assuman, tsoron kada ya ɓoye wani abu na ilimi da ya sani kuma ta jawo masa wato zunubi. Wato wannan ya nuna Sayyidina Mu'az faqihi yake, bisa fahimtansa na wannan addinin ya ga bari ya isar wa mutane sako domin su amfana da shi. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa daga cikin abin da za a yi istifada cewa karamci na Allah akwai sa, amma manzo ya fi so a motsa kuma a ƙara dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙara wannan bauta, a jajirce, Kada a ji kunya. Allah ya maka, ba wai za ka kwanta ba ne. Saboda haka ka haƙƙaƙa abun da wannan kalima ta tauhidi ɗin nan ta kunsa. Wato wannan rukunai na musulunci wannan ka tabbata ka yi su daidai domin kada a ji kunya. Ka yi ƙoƙari, kuma su ne za su sa ka samu dace a ƙarshe har ma ka bar duniyan nan bisa kan tauhidi din. Saboda haka a yi ƙoƙari a cika lokuta da ayyuka da suka dace, a barmaja abun da lokutan nan izuwa wato abun da za su jawo maka yarda na Ubangiji Ta'ala. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu aw Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma, shakka ar-rawi wa la yadurru ash-shakku fi 'ayni as-sahabi li'annahum kulluhum udulun. Qala: lamma kana yawmu ghazwati Tabuk أصاب الناس مجاعة، فقالوا: يا رسول الله، لو أذنت لنا فنحرنا نواضحنا فأكلنا وادهنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا. فجاء عمر رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، إن فعلت قل الظهر، ولكن ادعهم بفضل أزوادهم، ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة، لعل الله أن يجعل لهم في ذلك البركة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. فدعا بنطع فبسطه، ثم دعا بفضل أزوادهم، فجعل الرجل يجيء بكف ذرة، ويجيء الآخر بكف تمرة، ويجيء الآخر بكسرة، ثم حتى اجتمع على النطع من ذلك شيء يسير. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه بالبركة، ثم قال: خذوا أوعيتكم. فأخذوا أوعيتهم حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملؤوه، وأكلوا حتى شبعوا وفضل فضله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيحجب عن الجنة. رواه مسلم. نعم. وعن أبي هريرة أو أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما، شك الراوي ولا يضر الشك في عين الصحابي لأنهم كلهم عدول. An karbo daga Abi Huraira ko kuma Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara musu yarda. Shakka ce daga wanda ya yi rawi, kuma hakan bayya cutarwa daga cewa an rawaito haka daga sahabi. Saboda Abi Huraira yake ko Abi Sa'idin al-Khudri ne ko Aba Zarrin ne, dukansu udulun suke, wato a taƙaice dai an karbe shi daga bakin adili. Sai ya ce me? Ya suna cewa, qala lamma kana yawmu ghazwati Tabuk, lokacin ghazwa ta Tabuk, kuma ghazwa ta Tabuk ghazwa ce sananniya wanda kissarta ta zo a cikin Suratu Tauba, kuma mun yi shi a can baya. Ghazwa ce daga cikin ghazawat wanda suke ɗauke da darussa masu ɗimbin yawa. Manzo sallallahu alaihi wasallama kowane ghazwa in yana fita yana bayyana ittijahinsa, baya bayyana ittijahinsa, amma ghazwa ta Tabuk ta zo daban, sun san inda za su tafi. Ghazwa ce wanda tana da mashakka, wanda ba su fita ba kuma suna da daman su fita. Kissansu ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, kuma mun karanta hadisinsa a can baya. Ya ce a ranar wannan ghazwa ta Tabuk, asaban nasu maja'a, mutane yunwa ya addabe su, wato yunwa mai tsanani ya fada a kansu. Faqalu ya Rasulallah, law adhinta lana fanaharna nawadihana. Kaga a nan da yunwa ya same su suka kai kukansu ga manzo sallallahu alaihi wasallama. A bayan manzo ya faru Mutan Madina sun fada a yunwa, kuma wani ya yi istighasa, ya kai kukansa ga manzo, kuma an samu mafita. Lokacin da wani yunwa ne ya same su, kuma aljihu duk sun bushe, a zamanin Sayyidina Umar, wani daga cikin Arab aka zo aka same shi, aka ce masa, ya kai, kana da dabbobi, ba mu mana mu ɗan ci daga cikin dabbobin nan saboda mu kashe yunwanmu. Sai ce, ta ya zan ba ku su? Ko da na ba ku ma ba za a samu abun kirki a jikinsu ba, saboda su kansu dabbobin sun ji wuya kamar yadda mutane suka ji wuya, wato farin gaske aka samu, babu ciyayi ma da dabbobin nan za a ciyar da su. Suka nace, shi ma ya nace, shi ba wai yaƙi ba ne, ba wai mako ba ne, amma yana ga waɗannan ramammun kuma menene abun buƙata a cikinsu. Sai da suka nace sai ya ce to a yanka. Da aka yanka, suka ce babu abun da suka tarar face kasusuwa jajaye, wato naman ya shanye ya sotse, babu abun samuwa a nan. Da ganin haka sai ya ce, ya Muhammada, abun ya masa zafi, daga zuciyarsa ya fita. Hakan da ya yi barci, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi kalimomi daga gare sa, ya je kuma risala ce ga Sayyidina Umar bin Al-Khattab. To da ya ji, da ya tashi sai ya je kofan gidan Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Da ya je sai ya ce, a je a ce wa Sayyidina Umar bin Al-Khattab, hada rasulullahi ilai sallallahu alaihi wasallam. Fa fazi'a Umar ibn al-Khattab. Sai wannan maganan ya sa Sayyidina Umar bin al-Khattab ya tashi cikin wato faza, ya ɗimautu da jin haka. Sai ya ce, shi mutumin da ya zo ɗin nan akwai alaman tabin hankali tattare da shi? Ya ce, la abadan, mutum ne kamili. Ya ce, to shigo da shi. Da ya shigo da shi sai ya gaya masa ga shi abin da ya gani a mafarki. To Sayyidina Umar da jin haka ya tattara jama'a na Madina, ya hau kan mimbari, ya ce da su, da Allah ina tambayanku, shin a tafiyata akwai wani abu da kuka gani da ya kauce wa adalci ko kuma ya kauce wa shari'ar Ubangiji ta'ala? Suka ce, abadan, ma shifna fika illa alkhair. Sai suka ce, to ya kai khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amiral mu'minin, menene ya kawo zancen nan har ka tara mu ga abun da asali ma babu shi? Sai ya ce, gashi wane ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi kaza da kaza da kaza. To shi zunzurutun ɗimaucewa, zancen ma ya kasa, wato bai fahimce sa ba. Sai da yake dama amruhum shura bainahum, sai a nan suka ce masa cewa ai ya neme ka ne da ka fita da mu sallan istisqa'i. Sai ya fita da su sallan istisqa'i kuma aka samu ruwa. To kaga yadda yake, mutum ɗaya ya kasance sababi na kwararar rahama. Saboda haka a tantance zuciya kuma a san kofan Allah ina yake. Manzo kofan ka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. A nan duniya kai baka da imami in ba shi ba, kuma a nan duniya dole ne ka dama da shi, dole ne nasa ne ya kasance madubinka, dole ne nasa ne ya kasance mai haskaka maka. Ashe kana bukatansa, kuma baka taba wato fasa bukatansa ba, kuma ba za ka taba fasa bukatansa ba. Asali ma kai tauhidinka ma baya cika in ka ware ka ce ba za ka shaida cewa shi Muhammadu rasulu ne na Allah ba. Kaga ba za ka taba, wato ba za ka taba istighna'i daga shi ba. An ce maka cewa rukunnan musulunci biyar ne: ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko ba haka ba? Wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil bait wa sawmi ramadan, ko ba haka ba? Amma an ka duba ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ba a ce maka shida ba, an ce maka biyar, an dunkule tare ne.
Saboda shi saƙon Allah yake, kamar yadda ɗa'arsa ɗa'ar Allah ne, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ko ba haka ba? Man ata'a rasula faqad ata'a Allah. Kamar yadda jifansa jifansa ne, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kamar yadda mubaya'arsa mubaya'arsa ne, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Haka zalika Allah subhanahu wa ta'ala, rahaman manzo a can kiyama ma rahamansa ne. Saboda me sa ana cikin wahala ana bidan rahaman Allah, sai da aka samu manzo aka samu shafa'a, ita ce rahama, kuma shi ba a turo shi doron ƙasa ba face rahama lil alamina. Saboda haka falsafan cewa baka bukatan manzo a duniyan nan falsafa ce ta waham, falsafa ce wanda shaidan ne yake zayyana ta, falsafa ce ta wanda ya manta da falala na Ubangiji kuma ya butulce masa, kuma falsafa ce wanda za ta batar kuma za ta halakar. Saboda haka in ka ga mutum yana yi ma, sani cewa istidraji ne, ka gale sa. Allah yana iya istidrajinsa ya bar mutane a haka yadda suke. Musailama shekara nawa yayi abin da ya ga dama, yayi abin da ya ga dama, ko ba haka ba? A nan duniya dai baka ga dai Musailama yana cikin wahala ba. Yayi abin da yake so kuma baka ga yana cikin wahala ba. To kai kada ka yi kuskuren da zai baka wahala. Manzo baka taba rabuwa da shi ba, kuma bara ka taba rabuwa da shi ba, kuma cikin taimakonsa kake. Duba mini hanyar nan, baka da mai duba maka hanya kamar sa. Shi ne mai duba maka hanya. Za ka tafi a manhajinsa ne, shi ne duba mini hanyar. Wannan manhajin ita ce za ta kai ka. In ka rasa wannan manhajin, ka rasa komi. Kamar yadda a can kana neman shafa'arsa, a nan ma duniya kana neman shafa'arsa. Haka zalika suka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce: "Law azinta lana fa naharna nawadihana fa akalna waddahanna." Suka ce: "Ya Rasulullahi, ina ma ka mana izini mu yanka waɗannan raƙuma namu." Raƙuma, idan an ce nawadih, nawadih wasu nau'i ne na raƙuma da ake amfani da su wajen wato hidima na jan ruwa. In ana buƙatar ruwa, ana wahalar ruwa, sai kaga an zo da irin wannan raƙuman, an ɗebi ruwa ne mai tarin yawa, ko kuma a ja shi daga rijiya da kimiyya da yawa, a ciro shi daga wannan rijiya yadda mutane ba za su iya jan wannan nauyin ba, a ja shi a zo da shi don mutane su amfana. Sai a ƙarshe kuma aka yi amfani da wannan kalima ya zama shamili, ana amfani da su har wajen ɗaukan kaya ma, jigila da sauransu. To wannan nawadih ɗin nan sun kasance ana amfani da su a wannan gazuwa ta Tabuk. To yunwa ya zo, idan an zauna cikin yunwa hatsari ne, saboda waɗannan mazaje ɗin nan su ne masu kariyan addinin Allah, su ne huzat a wannan lokacin. To kaga da yunwa kuma biyan buƙata ba za a same shi ba. Sai suka duba suka ga menene hal, abincin hannunmu ya gaza, ya karato ya kare, menene halli, menene mafita? Sai suka shawarci manzo, suka nemi shawara daga gare sa, suka isar, suka nemi ya azanta musu, ya musu izini a kan su yanka waɗannan raƙuma da suke amfani da su wajen hidimtawa na ayyukansu domin su kashe yunwansu. Manzo ko rahama yake. Fa'azina lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Af'alu, ku yi haka." Sayyidina Abi Bakar, Sayyidina Umar yana jin haka, sai ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A ya manzon Allah, in fa'alta qallat, in fa'alat, na'am, in fa'alta qalla zahru. Ya manzon Allah, wannan fa shawaran in an tafi a kanta, qalla zahru, wato abin hawa zai yi karanci." Az-zahru baya ne, kuma wannan an zo da shi, an zo da wannan kaliman saboda dama bayan wannan dabbobin ake hawa, kuma bayan wannan dabbobin ake aje abubuwa na nauyi da za a aje ko kuma abubuwa da ake buƙata, shine aka yi amfani da shi haka. Walakin da'hum, walakin du'uhum bi fadli azwadihim. Ya Rasulullahi, idan an yi amfani da wannan shawaran fa, to za a samu ƙarancin ababen hawa, kuma muna cikin jigila, muna cikin yaƙi, gari yana da nesa. Saboda haka Me zai hana kowaye ya zo da ragowan guzurinsa? Ragowan guzurinsa, abin da ka zo da shi na abincinka, guzurinka a cikin wannan tafiya da kuka fita ɗin nan, zo da shi komin karancinsa. Summa da'u Allah lahum alaiha bil baraka, la'alla Allah an yaj'ala lahum fi dhalika al baraka. Sai ka roƙi Allah akan abun da aka tattara ɗin nan da albarka, sai Allah, wato bisa sa ran Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci haka. Wato muna masu raja'in Allah ya sa albarka haka. Shi Sayyidina Umar ya san cewa tabbas addu'an Allah, addu'an manzon Allah albarka take. Kuma in an roƙa akan wannan abun, sai kaga abun da zai ciyar da mutum 10, sai kaga ya ciyar da ɗaruruka kuma bai kare ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama na'am. Manzo ya ce na'am, ya amshi haka. Fada'a binit'in fa basatahu. Sai manzo ya nemi wato shimfiɗa irin na fata a zo da shi, aka zo da shi, aka shimfiɗa. Fa basatahu, sai aka shimfiɗa. Summa da'a bi fadli azwadihim, sai ya nemi su zo da wato ragowan guzurinsu, kowaye ya zo da nasa. Faja'ala ar-rajulu yaji'u bi kaffi dhurratin, sai kaga mutum ya zo da tafi na wannan, tafi na zurra, wato hubub daga kamar masara haka. A wata riwaya wato zulburri bi burrihi wa dhuttamri bi tamrihi a wata riwaya. A wannan riwayan kuma zurra, wato sai kaga mutum ya zo da tafi na hubub kamar masara haka. Sai bi kaffi zurratin, wa yaji'u al-akharu bi kaffi tamratin, bi kaffi tamrin. Sai kaga wani kuma ya zo da tafi ne kawai na dabino. Wa yaji'u al-akharu bi kisratin, wani kuma ya zo wato da qit'a na khubuz, qit'a na ɗan gurasa haka busassiya. Hatta ijtama'a ala nit'i, har aka tara wannan abun akan wannan shimfiɗi na fata. Min dhalika shay'un yasir, abun da ya taru a kai, abun da aka jama'a ba wani abu ba ne na a zo a gani, abu ne yasirun kaɗan yake. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil baraka. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya roƙa albarka akan wannan abu kaɗan da aka tara. Summa qala, sai ya ce da su, khuzu fi aw'iyatikum. Aw'iya shine abun da ka wi'a'i da ka zo da shi na ka ɗeba, sawa'un buhu yake ko kwano, wato abun da dai zaka ɗebi abunka da zaka je ka tanada na guzurinka, ko wannan ma ya zo da nashi, wancan ma ya zo da nashi. Manzo ya ce kowa ya zo da nashi ya ɗeba. Fa akhazu fi aw'iyatihim, wannan ya zo ya ɗiba, wancan ya zo ya ɗiba, hatta ma taraku fil askari wi'a'un illa mala'uhu. Sai suka zo wannan au'iya da suka zo da shi, wanda sun zo sun zama babu ci, babu abu a ciki, duk abubuwan ciki sun yanke. Suka zo a cikin inda suke ɗin nan babu wi'a'i da bai cika da abu daga cikin abun da aka tattara manzo ya yi roƙi albarka a kansa ba. Wa akalu hatta shaba'u, har suka ci, hatta shabi'u, wa fadala fadlatan, suka ci har suka ƙoshi, har ma ya ragu bayan au'iya nasu duk ya cika. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ina shaidawa cewa an la ilaha illallah, ina shaida cewa an la ilaha illallah, ina shaida cewa an la ilaha illallah, wa anni rasulullah, ina mai shaidawa cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni manzon Allah ne gare sa. La yalqa Allah bihima abdun ghairu shakin fayuhjaba anil janna. Mutum ba zai sadu da Allah ta'ala ba, babu bawa da zai sadu da Allah ta'ala yana mai shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne gare sa, kuma a hajaba shi daga aljanna. Wato duk wanda ya kasance haka mai shaida da haka, Allah subhanahu wa ta'ala bai hajaba shi daga aljanna. Wato babu hujubi tsakaninsa da aljanna. Rawahu Muslim. Wato shi mai raja'in aljanna ne, shi wanda ya mutu a haka, ku ‘yan uwa musulmai, ‘yan uwa muminai, masu masa raja'in aljanna ne bisa kaulin manzo sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sanya raja'in nan cikin zukatanmu, mu bar mutane a ɗabi'an so ba tare da musu shishigi tsakaninsu da Ubangiji ba, ba mu fidda mutum daga aljanna ko mu saka wani cikin wuta. Wannan duka aiki ne na Allah. Mutumin da ya mutu bisa kan tauhidi, lalle lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wato mai saukar da shi cikin wannan aljannan, bisa hadisai da suka zo cewa shi dan raja'i ne kuma ana masa raja'i da wannan aljannan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi bakwai, hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai.